Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Abdul ne ya dafa kafadar Ahmad yana faɗin, "Ahmad, be patient. Allah shi zai baka haƙurin rashin Minal da kai, sannan zai ƙara kawo maka wata wacce za ta maye maka gurbin Minal da ka rasa." Girgiza kai Ahmad ya ce, "No Abdul, kana dai faɗan son ranka ne kawai, amma na yi rashin Minal da ba zan taɓa samun wacce za ta maye min gurbinta ba." Ahmad ya ƙarasa maganar yayin da hawaye mai zafi ke sintiri a fuskarsa. Sai a lokacin ne yaya Muhammad ya ƙaraso ya riƙo hannun Ahmad tare da miƙar da shi. "Ahmad, ya kamata a kai Minal gidanta na gaskiya saboda dukkan wata gawa abin da tafi buƙata kenan. Mutane suna jiran mu." Cikin rawar murya Ahmad ya ce, "No yaya Muhammad, kar ku raba ni da Minal, ba ku san halin da zan shiga ba idan babu ita. Yaya Muhammad, rayuwa ta ba ta da amfani idan ya kasance Minal tana cikin turbaya, ni kuma ina numfashi a duniya. Idan na yi haka ban yi wa Minal halacci ba." "Haƙuri za ka yi Ahmad, a kai Minal gidanta na gaskiya, wannan shine san da zaka nuna mata a yanzu. Na san ba abu ba ne mai sauƙi ka rasa wanda take da muhimmanci a rayuwarka, amma tunda Allah wanda ya fi mu santa ya ɗauki abinsa, babu yanda za mu yi da ya wuce mu bita da addu'a." Faɗawa jikin yaya Muhammad ya fashe da wani irin kuka yana cewa, "Why Minal, me yasa zaki tafi ki bar mu ni da Junior? Minal ke ce rayuwata." Abdul da yake gefe kuwa hawaye ne ke zubo masa idanunsa na tausayin Ahmad da kuma rasuwar Minal. Saboda ba ƙaramin taɓa shi rasuwar ta yi ba, san da yaya Muhammad ya kira shi yake sanar da shi. Da haka aka ɗauki gawar Minal aka fita da ita don yi mata sallah kafin a ɗauke ta zuwa kushewarta. Ko da aka je makabarta, Ahmad ba ƙaramin jarumta ya yi ba wajen saka hannunsa a sanya Minal a cikin kabarinta. Addu'o'i wani malami ya dinga jerowa Minal kafin ya rufe da yin tunatarwa akan mutuwa, wanda hakan ya sanyayar da jikin mutane. Yaya Aliyu ma da shi aka sanya Minal, wanda yake jin kamar yabi Minal ɗin saboda yin da yake jinta a cikin zuciyarsa. Na ga fara tafiya yayin da Ahmad ya tsaya ya dinga jerowa Minal addu'a yana hawaye. Da ƙyar siyaya Muhammad suka samu Ahmad ya miƙe suka tafi gida. Ahmad wadda tun sanda suka shiga cikin mota ya fara jin wani irin zazzafan zazzaɓi a jikinsa yayin da ya ji kirjinsa na masa zafi, sannan ga ciwon kan da yake fama da shi ya dawo masa sabo wanda ya fi na farkon da ya yi ciwo. Suna karasowa gida, Ahmad ya kifa kansa akan cinyarsa yayin da ya limshe idonsa yana tsiyayar da hawaye. "Ahmad," Abdul ya kira sunansa a hankali. Dagowa ya kalle shi ba tare da yayi magana ba. Abdul ya ce, "Ahmad, ka daure ka fito mu je gurin mutane suna son yi maka gaisuwa." Ba tare da Ahmad ya yi magana ba ya buɗe ƙofar ya fito. Tafiya ya fara yi, kansa ya yi wani irin sara masa wanda ya sa ya dafe kan nasa tare da rintse idonsa kafin ya fara ganin duniya na juya masa. A take nan Ahmad ya faɗi yayin da Abdul ya ƙaraso gurinsa da sauri tare da kiran sunansa da ƙarfi wanda ya janyo hankalin mutane. Nan su Daɗi da wasu mutane aka samu aka kinkimi Ahmad ɗin aka saka shi a mota. Yaya Muhammad shi ya shiga motar ya ja suka nufi asibiti da shi. A can cikin gida kuwa Aisha ce ke rusa kuka kamar ranta zai fita yayin da take riƙe da Junior. Mina ma wacce ita ma kukan take yi babu ji babu gani. Domin idan akwai wanda suka ji rasuwar Minal to tana ɗaya daga cikinsu. Anti Faiza da Anti Aisha da matar Yaya Muhammad ne suke lallashin su. Duk da su ma sun sha kukansu. A ɓangaren Jauhar kuwa bata san da rasuwar Minal ba sai lokacin da baban Sadiq ya shigo cikin gidan yana faɗawa maman Sadiq rasuwar. Ita kanta ba ƙaramin firgici ta shiga ba da jin rasuwar Minal ɗin, wanda in banda salati da hailala babu abin da take yi. Jauhar wacce ke cikin ɗaki ta ji maganar da suke yi ta yi saurin fitowa yayin da gabanta yake wani irin masifar bugawa. Duk da ta ji Minal ɗin da aka ambata amma bata gasgata ba saboda zuciyarta ta ki amince mata cewa wai Minal ta rasu. Cikin kuka Jauhar ke cewa, "Yaya, wace Minal ɗin ce kake nufi? Please kar ka ce min anti Minal. Na san ma ba ita bace ko anti?" A sanye maman Sadiq ta ɗaga mata kai kafin hawaye suka zubo mata tare da ƙarasowa gurin Jauhar ɗin ta riƙe ta. Hawaye ne suka zubo wa maman Sadiq ɗin kafin ta yi saurin goge hawayenta ta ce, "Jauhar, sai dai mu yi haƙuri, Allah ya ɗauki ran Minal." Kuka Jauhar ta fashe da shi tare da tsugunnawa a ƙasa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kamar wacce aka tsikara. Jauhar ta tashi da gudu ta saka hijabinta ta sanya takalminta ta fice daga gidan da sauri. Daidai fitowarta daga gidansu motoci suka fara tafiya kai Minal ɗin gidanta na gaskiya. Da gudu ta koma gidansu ta faɗa cikin falo tana kuka. In ban da ihu da kiran suna anti Minal babu abin da take yi.
Ko da maman Sadiq ta shigo, kasa daurewa ta yi, ita ma ta fara kukan, saboda kukan Jauhar yana taɓa mata zuciya, sannan ga rasuwar Minal da take jinta a kowane ɓangare na jikinta. Tsagaita kukanta ta yi, ta ƙaraso gurin Jauhar da take faman shekar kuka. Lallashinta ta fara yi tare da yi mata nasiha mai shiga jiki. Maganganun maman Sadiq ne suka sa Jauhar ta rage kukan da take yi, duk da har yanzu kukan ba tsayawa yayi gaba ɗaya ba. In ban da ajiyar zuciya babu abin da Jauhar take yi. Wannan kukan da ta yi ne ya saukar mata da zazzaɓi, wanda ba ɓata lokaci ta fara rawar sanyi. Hakan ya sa maman Sadiq ta tashi ɗauko mata magani ta bata ta sha. Ba ɗau wani lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. A can asibiti kuwa, tunda aka kai Ahmad, likitoci ne ke fama a kansa. A kansa ga ya farfado, amma hakan bai samu ba. Hankalin likitocin ya dan kwanta ne da suka tabbatar da cewa Ahmad yana numfashi. Tun ana sa ran Ahmad zai farfado har aka dawo aka zuba wa sarautar Allah idanu. Ahmad sai da ya kwana 2 a cikin wannan halin, wanda kowa ke tunanin ko shi ma rasuwar yayi, likitoci ke ƙoƙarin boyewa. Sai dai tunda Ahmad ya farfado, rasuwar Minal ce ta dawo masa sabuwa, wanda ya sa BP din nasa ya mugun hawa. Hakan ya sa 'yan waɗannan kwanakin Ahmad ya fita kamanninsa. Likitoci sun so Ahmad ya ƙara kwanaki saboda ya ƙara samun kulawa, amma Ahmad ya dage akan ba zai ƙara ko kwana ɗaya a asibitin ba. Duk inda Dadi ya lallashi Ahmad, hakan bai sa ya haƙura da zaman asibitin ba, don a ganinsa baya buƙatar samun sauƙi tunda ya rasa farin cikinsa. Ko da suka dawo gida, Ahmad kai tsaye ɓangaren sa ya wuce. Tunda ya shiga falon yake kuka mai raunana zuciyar mutane. Abdul tun sanda Ahmad ya wuce ɓangaren sa ya tashi da niyyar bin sa. Sai dai kafin ya karasa Ahmad ya kulle ƙofar. Nokin Abdul ya fara yi, amma Ahmad bai da alamar budewa. Kukan Ahmad da yake jiyowa ya sa hankalin Abdul ƙara tashi. Babu irin roƙon da Abdul bai masa ba, amma ya ƙi buɗe ƙofar. Hakan ya sa Abdul ya tafi ya kira yayan Muhammad. Shi ma babu irin faman da bai yi da Ahmad ba, ko alamar kula su bai yi ba. Wannan ya sa yayan Muhammad ɗin ya je sanar da Dadi halin da Ahmad yake ciki. Hankali a tashe Dadi ya zo ya yi wa Ahmad magana akan ya buɗe ƙofar. Ko da Ahmad ya buɗe ƙofar, faɗawa jikin Dadi ya yi, ya fara saukar da numfashi a hankali. Wani irin tausayin Ahmad ɗin ne yake ji tare da tausayawa halin da yake ciki na rashin Minal da ya yi. Hannunsa Dadi ya riko suka nufi bedroom. Zaunar da Ahmad ya yi kafin ya kira Mami akan ta haɗo wa Ahmad shayi da abinci. Ko da Mami ta kawo abincin bai ci komai ba, sai ɗan shayin da ya sha kaɗan. Da ƙyar ya samu ya shiga ban ɗaki saboda yadda yake jin jikinsa kamar ba nasa ba, kafin ya ɗauro alwala ya fito. Kaya marasa nauyi ya sanya, kana ya fara sallolin da ake bin sa. Tun da ya idar da sallar yake jerowa Minal addu'o'i yayin da hawa yake gangarowa a fuskarsa. A gurin ne bacci mara daɗi ya awon gaba da shi. Haka aka yi sadakar uku Ahmad na fama da rashin lafiya. Ko ranar suna Dadi ne ya yi dukkan wani abu da ya dace, inda Junior ya ci sunan Abba. Duk da ba taro aka yi ba, hakan bai hana sunan ƙayatarwa ba. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, inda rayuwar Ahmad ta koma abin tausayi. Yanzu haka Minal na neman wata 2 da rasuwa. Ko da yaushe rasuwar Minal ta tsaya masa ransa, wanda ya sa BP ɗinsa ke ƙara hawa. In tunanin Minal ya matsa masa, sai ya tafi gidansa ya buɗe ɓangaren Minal ya zauna ya yi ta hawaye, wani lokacin kuma ya shiga bedroom ɗinta ya zauna ya fara kuka. Ya zama shiru-shiru da shi, sannan magana in ba wacce ta zame masa dole ba baya yi. Idan ka ga marmashinsa to yana riƙe ne da Junior, saboda yadda kamannin Minal suke a fuskar Junior. Ba ƙaramin son Junior yake yi ba, saboda yana ganin zai cike masa wani gurbi na rashin Minal da ya yi. Rasuwar Minal ta canja Ahmad da irin rayuwar da yake gudanarwa, wanda duk wanda ya san Ahmad sai ya tausaya masa. Aikin ma daina zuwa yayi, sai da su Dadi suka matsa masa akan ya koma wajen aikinsa ko ya rage damuwar da yake ciki. Sai dai tun san da ya koma aikin ba wani abin kirki yake yi ba, ba irin lallashin da Abdul baya yi wa Ahmad, amma kamar ba a kunnen shi yake shiga ba. Ko da yaushe idan ka je ofis ɗinsa babu abin da zaka same shi yana yi in banda tunani, ko kuma ya sa hoton Minal a gaba yana kallo. Hakan ya sa a wajen aiki suka ba wa Ahmad hutu saboda ganin halin da yake ciki. Ko da su Dadi suka ji hutun da aka ba wa Ahmad, sun nuna masa bacin ransa sosai, amma daga baya sai suka fahimci a yanzu babu abin da Ahmad ɗin yake buƙata illa lallashi da tausayawa. Hakan yasa suka ƙara ƙaimi wajen faranta ran Ahmad ɗin. Ummi kuwa duk yadda zaka fasalta damuwar da take ciki ya wuce nan. Rasuwar Minal ya sa ciwon rashin mijinta da ta yi ya dawo mata kamar farkon lokacin da Abba ya rasu, wanda ba wani nisa a tsakaninsu. Ta san Allah ya yi haka ne don ya gwada imaninsu. Kana kallon Ummi sai tausayinta ya kama ka game da yadda ta fita hayyacinta, tun tana kukan zuci har ta dawo tana yin na fili ko ta samu sauƙin damuwar da take ciki. Wannan rashin da suka yi ta san ba zai taɓa goguwa a cikin zuciyarsu ba. In ban Da addu'a babu abin da Ummi ke yi wa Abba da Minal. Yaya Aliyu ma shi kansa damuwar ta kasa ɓoyuwa, sai dai kasancewarsa namiji yana ƙoƙarin danne halin da yake ciki don ya dinga ƙarfafa wa Ummi gwiwa. Rayuwar da suka yi da Minal ya ƙi ɓace masa a cikin zuciyarsa. A duk lokacin da ya tuna Minal sai zuciyarsa ta yi rauni, wanda wani lokacin hakan ke sawa ya zubar da hawayen rashin ta. Duk sanda Zibebi ta ambace yaushe za a kai ta gidan Anti Minal, sai Ummi ta ji rasuwar Minal ɗin ta dawo mata sabuwa. Rasuwar Minal ta ɗauke kaso mafi yawa daga cikin farin cikin gidan su Minal. A can ɓangaren Jauhar kuwa, tun rasuwar Minal ba ta da aiki in ban da kuka, yayin da take tuno irin soyayyar da Minal ɗin take nuna mata. Ita ma nata ɓangaren yadda take jin Minal ɗin kamar wacce suka fito ciki ɗaya. Saboda ita ma yanda Minal ɗin take nuna mata duk wani abin da ya dace yaya ta yi wa ƙanwarta tana mata. Rasuwar Minal ba ƙaramin tafiya da wani ɓangare na farin cikin ta yayi ba. Wani lokacin maganganun da suka yi da Minal ɗin akan ta auri Ahmad yana faɗo mata a rai. Sai dai tana saurin kauda wannan tunanin saboda ta san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Saboda ba ta jin za ta iya auren Ahmad saboda yadda ya kasance miji a gurin Minal da kuma yadda a da baya wani kula ta duk kuwa shakuwarta da Minal. Hakan ya sa ta ajiye wannan tunanin ta mai da hankalinta wajen karatunta, duk da ba wai rasuwar Minal ɗin ta fita ranta ba ne. Tun rasuwar Minal ta tambayi Aisha ta kwatanta mata gidansu akan za ta dinga leƙawa idan ta samu lokaci tana dubo Junior, wanda take jin wani irin sansa a cikin zuciyarta. Ta san hakan ba zai rasa nasaba da san da take yi wa Junior ɗin daga tsatsan Minal ya fito ba. Abin da ta sani shine Minal ba za ta taɓa goguwa a cikin ranta ba. Ahmad a halin da yake ciki yanzu za a iya cewa ko da yaushe damuwarsa ƙara gaba take yi. Yara mai yayi haske, wanda duk wanda ya gan shi ya san cewa hasken da yayi na rashin lafiya ne. Duk inda mami da daɗi suke matsa masa akan ya je asibiti, amma ya ki zuwa, don a cewar sa shi lafiyarsa kalau. A yanzu ya ƙara nisanta da mutane. Duk inda ya san zai sa shi sakewa ya yi hira to baya so. Duk yadda zaka zo ɓangaren sa ka ja shi da hira ko ka yi masa magana, bai zama dole ya buɗe baki ya baka gamsasshiyar amsa ba. Babu irin faɗan da su mami ba sa masa akan zaman kaɗaicin da yake yi, amma ya ƙi dainawa. Ba don ransu ya so ba suka ƙyale shi, sai dai su suke leƙa shi. Yawanci Aisha idan tana gida ita take zuwa gurinsa ta kai masa Junior ta zauna ta fara yi masa hira. Idan ya ga dama wani lokacin ya bata amsa a taƙaice, idan kuma bai yi niyya ba ko buɗe bakinsa ba zai yi ba. Tun abin na damun Aisha har ta fara sabawa, wani lokacin sai dai ta yi kuka akan halin da yayin nata ya shiga na rashin Minal, wanda ita ma har yanzu Minal din tana nan a zuciyarta, sannan ba ta jin za ta daina kukan rashinta da suka yi. Ya fi son kasancewa shi shi kadai ya zauna yi ta tunanin Minal tare da fama da wata irin azababbiyar soyayyarta da ke wahalar da shi. Sai a yanzu ne ya san irin son da yake yi wa Minal ba ƙaramin so ba ne. Sannan yana da tabbacin santa zai iya yi masa illa. Wannan son da yake yi wa Minal zai iya kiransa da so bayan rai, don a bayan ranta ne yake shan wuya akan soyayyarta. Shi dai ya san babu inda yake masa ciwo, amma a cikin jikinsa yana jin bai da lafiya. Ga wasu ƙananan ƙuraje da suka fara fito masa a jiki, ga kuma ƙara da wani lokacin cikinsa yake yi. Haka yasa Ahmad ya je asibiti akan wannan matsalar, amma duk wani gwaji da aka yi masa babu wani ciwo da result ɗin ya nuna. Hakan yasa likitan ya rubuta masa magani ya dawo gida. Ko bayan wasu kwanaki ciwon Ahmad ɗin gaba yake yi saboda babu wani canji da aka samu. Yau rashin lafiyar ta Ahmad ta fita koyaushe. Sai dai abin mamaki da ciwon Ahmad shine shi kansa bai san ina yake masa ciwo ba. Abdul ne ya zo gidan ya fara biyawa ɓangaren su mami ya gaishe su kafin ta kawo shi ɓangaren Ahmad. Tunda ya shigo falo ya ga bai gaishe ba, ya san yana bedroom. Ko da ya shigo, halin da ya tarar da Ahmad ɗin ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Da sauri ya fita ya faɗa wa mami kafin a ɗauki Ahmad ɗin aka tafi da shi asibiti. Ko da aka kai Ahmad asibiti, likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarin su don gano abin da yake damunsa, amma hakan bai samu ba. Duk da lokacin da aka auna shi an ga jininsa ya hau, amma suna tunanin banda wannan akwai wata matsalar da ke damun Ahmad ɗin. Sai bayan da Ahmad ya dawo cikin hayyacinsa ne Dr. Zayyad ya yi wa Ahmad wasu tambayoyi ya bashi amsa. Bisa ga nazarin da doctor ɗin ya yi, ya gano Ahmad ɗin na ɗauke da wata cuta da ake kiranta da illness anxiety disorder. Ko da Daddy da Mami suka samu Dr. Zayyad ya fayyace musu matsalar da ke damun Ahmad ɗin, cikin tashin hankali Daddy ya maimaita sunan ciwon. Mami kuwa hawaye ne ya fara zubo mata idanuwanta saboda a tunaninta wani babban cuta ne ke tattare da Ahmad ɗin. Cike da tabbatarwa Dr. Zayyad ya gyaɗa kansa. Mami ce ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Doctor, wace irin cuta ce wannan? Sannan ta yaya aka yi Ahmad ɗin ya kamu da wannan cutar?"
Bayan da ke hannun Dr. Zayyad yake wasa da shi ya ajiye a kan tebul kafin ya fuskanci Mami ya ce, "Hajiya, a taƙaice wannan cutar za a iya kiranta da cewa ciwon damuwa. Ita wannan cutar ana samun ta ne a yayin da mutum ya shiga cikin wata irin matsananciyar damuwa da ta zame masa ɗabi'a har take iya janyo wa mutum rashin lafiya mai tsanani. Sannan ita wannan cuta ba ta da wasu alamu da za a iya gani a jikin mutum a san yana tare da ita, sai dai akwai wasu abubuwa da ke nunawa a yanayin mutum. Sannan yayin da shekarun mutum ke ƙara yawa, haka cutar ke ƙara yawa a jikin mutum. San ɗin sun haɗar da zaka ga mutum baya son shiga cikin mutane ko zuwa wani guri, sannan wasu ƙananan ƙuraje za su iya fitowa mutum a jiki. Sannan ko da za a ba mutum magani ba lallai su yi masa ba saboda matsalar ta wannan cutar ce. Haka mutum zai dinga jin bashi da lafiya, amma shi kansa ba zai iya cewa ga inda yake masa ciwo ba. Ita wannan cutar ba a saurin gano ta a jikin mutum ko da an kai mutum asibiti, sai dai idan wani lokacin likitoci sun yi hasashen wannan cutar ce take damun mutum sannan za a iya ganowa, amma ba a cika gano ta kai tsaye ba. Wannan a taƙaice kenan akan cutar illness anxiety disorder." Dadi ne ya numfasa bayan ya gama jin jawabin Dr. Zayyad, kana ya ɗaura da cewa, "Wannan cutar da ka faɗa mana doctor, akwai maganinta ne ko kuma in ce akwai hanyar da za a iya magance ta?" Takaitaccen murmushi doctor yayi ya ce, "Alhaji, maganar gaskiya wannan cutar babu wani tsayayyen maganin da yake magance ta. Sai dai wasu dabaru ko shawarwari da likitoci za su iya bayarwa. Masu irin wannan cutar an fi son a kai su psychiatric." Da sauri Mami da Dadi suka katse shi da cewa, "Psychiatric fa kace?" Daga musu kai Dr. Zayyad yayi alamar tabbatarwa. "Me ya haɗa wannan cuta da wannan asibitin?" Dadi ya tambaya. Dr. Zayyad ya amsa masa da cewa abin da ya sa masu irin wannan lalurar ake so su je can saboda damuwar da suka sa wa kansu ta zame musu wata lalurar da za ta iya shafar kwakwalwarsu, wanda idan ba a ɗauki mataki tun da wuri ba mutum zai iya losing ɗin memory ɗin shi ko kuma ya samu matsalar taɓin hankali da sauran matsaloli mabambanta dangane da ƙwaƙwalwa. Mami kuwa kuka mara sauti ta fara yi yayin da tausayin lalurar da ta samu Ahmad take yi. Nan nauyar ajiyar zuciya Dadi ya sauke kafin ya ɗora da cewa, "Doctor, me ya kamata a dinga yi wa masu fama da irin wannan lalurar?" "Abin da masu lalurar nan suka fi buƙata shine a dinga nuna musu kulawa da soyayya, sannan a dinga kai su psychiatric hospital don a nan ne za su fi samun kulawa da ta dace dangane da irin matsalar tasu." Sautin kukan Mami ne da ke tashi a hankali ya sa Dadi ya yi saurin juyawa ɓangaren ta yana kallanta. Shi kansa a yanzu kukan zuciya yake yi wanda ya fi na fili ciwo. Cikin lallashi Dadi ya ce, "Please Hajiya, ki daina kuka. Jarrabawarsa kenan, insha Allah zai rabu da wannan cutar. Rasa Minal da yayi ba ƙaramin taba Ahmad yayi ba, wanda shi ya asasa masa wannan lalurar. Addu'a za mu ci gaba da yi masa akan Allah ya ƙara ba shi haƙurin jure rashin Minal da yayi, ya kuma kawo masa sauƙi akan wannan lalurar da ta same shi. Allah ya yaye masa wannan ciwon, ya kuma ji kan Minal, ya raya musu bebin su, ya kuma saka masa dangana akan rashin ta da yayi." Mami ci ta faɗa hakan cikin rawar murya. Dadi da Dr. Zayyad ne suka amsa da amin. Sai da Dr. Zayyad ya ƙara ba su shawarwari kafin suka tashi suka nufi gurin Ahmad. Ahmad kwanansa 2 a asibiti aka sallame shi. Ko da suka koma gida wata irin kulawa ta musamman Mami da Dadi suke baiwa Ahmad ɗin. Sai dai duk da wannan kulawar da suke bashi bai sa Ahmad ya rabu da damuwar da yake tare da ita ba. Ko da Dadi ya samu Ahmad ya faɗa masa ciwon da yake tare da shi bai yi wani mamaki ba, dan shi yana tsammanin idan akwai ciwon da ya fi wannan hatsari zai iya samun sa. In dai akan rashin Minal ne, mutane ba za su gane wani irin so yake wa Minal ba, ballantana su yi masa uzurin halin da ya tsinci kansa a ciki a yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a